Jama'a barkanmu dai, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da mu a cikin takaitaccen labaran AIA Hausa Network. Kamar dai kullum, Abdul ɗan Hajiya zan jagoranci shirin. Yau 30 ga watan Satumba shekara na 2025. To da farko dai za ku ji cewa sojin Najeriya sun kashe tarin 'yan bindiga yayin wani gumurzu da aka yi a jihar Kebbi. Wani gumurzun da aka yi tsakanin sojin Najeriya da 'yan ta'addan masu ƙoƙarin tsallakewa zuwa jihar Neja a yankin Unashi can a jihar Kebbi ya lashe ɗimbin 'yan ta'adda kamar yadda majiyarmu ta rawaito mana. Har wa yau a Najeriya, an shiga rana ta biyu bayan da ƙungiyar PENGASSAN ta tsunduma yajin aikin da sai baba ta gani domin nuna rashin amincewarta da koran magoya bayanta da matatar Dangote ta yi. Lamarin da aka yi tunanin zai haddasa dogayen layuka a gidajen mai a sassan ƙasar. Wannan fargaba ta sanya ɗumbin 'yan Najeriya masu ababen hawa tururuwar sayen mai a gidajen mai don zama cikin shirin ko ta kwana. Lamarin da ya haddasa cunkoson ababen hawa a kusan dukkanin cibiyoyin sayar da mai a ƙasar. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare domin mu ji irin wainar da ake toyawa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana ƙwarin gwiwa kan tsagaita wuta a Gaza. A cewar shugaban Amurkan, daftarin mai gaɓoɓi 20 an gina shi ne domin goyon bayan shugaban. A cewar shugaban, daftarin mai gaɓoɓi 20 an gina shi ne da goyon bayan shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmai da suka haɗar da Sarkin Jordan da Shugaban Al-Sisi na Masar da kuma Shugabar Indonesiya sai kuma Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya. Daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar, wanda shi ne irinsa na biyu da Trump ya gabatar domin kawo ƙarshen rikicin Gaza, ya buƙaci a dakatar da faɗa nan take tare da sakin dukkanin mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a cikin kwanaki 3 farawa daga lokacin da aka amince da shi. A nata ɓangaren, Isra'ila za ta saki fursunonin 'yan Falasɗinu sama da mutum 1,000 a cikin har da waɗanda aka yankewa hukuncin ɗaurin rai da rai. To duka-duka takaitattun labaran kenan na wannan karan. A madadin abokanan aiki da suka taimaka takaitattun labaran suka zo muku. Ni Abdul Dan Hajiya dai kamar kullum da na jagoranta nake cewa bisalam.